Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Masu sauraron mu, muna tare da littafin nan wanda muka fara da shi. Masu sauraron mu, Da Abina sunan littafin, amma ku bari mu je a gurin barin addu'a a gurin shehannai, malamai, almajirai da tijawa na ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya. Zan gaishe da Maulana Sayyidi Ibrahim, Allah ya kara wa shehi karama, kalifar gidan marigayi Shek Shaibu gabaki ɗaya. Shek Usman na garin Sanam, Shek Ahmed Lazare, Shek Musa Duma cikin littafin nan mai suna Da Abina. Littafin da idan kuna tuna muka ja birki a ranar Alhamishi in ban manta ba. Wannan littafi me yake magana? Yana magana ne akan rayuwar ɗan adam, yanda kuma yake rayuwa a halin yanzu. Da Abina sunan labari ne. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi, ma mu Usaini bawan Allah yanzu yana cikin wani hali na tsaka mai wuya akan da aka raba sa da wurinsa, kuma ga alamu dai har yanzu Husaini bai ga makamar zare ba wadda zai samu shi. Yanzu a cikin wani magana ma rama, me ya faru? Matarsa wannan mai suna Lariya a lokacin nan take ce masa, mai gida, ce na'am. Da safiya ta waye ta ce, ina za ka tafi yanzu? Sai ce, to ina na ga zama ne? Ai makiyayi guguwa bai ga zama ba. Ta ce, mai gida, ya ce na'am, ina tare da kai kuma ina taya ka addu'an fatan alheri. In dai mutum da abinsa yana iya nema abinsa, ni dai ban ga laifinka ba. A lokacin nan ya ce, na gode ƙwarai da anniya. Sai ta ce, ah, Hassana da Usaina suna maka addu'an fatan alheri. A lokacin nan sai ya dawo ya dafa gosunansu ko kansu, goshi kenan, kowanne ya shafa kansu, ya yi musu addu'ar da ya saba da yi. A lokacin nan ya ce, to zan tafi, idan Allah ya sa na mutu. Ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai gida, kake faɗin irin wannan maganar? Sai ce, in na mutu ki kula da ‘'ya'yana, sannan ki tarbiyyantar da su tarbiyya mai kyau. Sai ke cewa Lariya ta ce, na'am, ba ni da kowa sai ke. A lokacin nan sai take cewa, mai gida, ka daina faɗin irin wannan maganar. A lokacin nan sai yake cewa, to me kike so in ce ne? Wane ne yake kula da mu yanzu in ba Allah maɗaukakin sarki ba? A zamanin nan shi kenan sai ya ce, matata, ina ƙaunarki. Ta yi masa rakiya har a bakin danga, kamar yadda wasu suke iya kira darni, tunda gidan katangar ba talaka ba ce, takara ce da wasu itato-itato da aka samu aka yi, saboda gidan irin na talakawa ne, kuma talak-talak wanda ba su da komai. Yanzu a lokacin nan shikenan ya kama hanya, sai ya yi tsaye yana lissafi, zan tafi yanzu wajen Mudi ne ko zan ci gaba da tafiya ta? Amma dai haka yasa ya ce bari in tafi wurin Mudi. A lokacin da ya tafi wurin Mudi, ya iske Mudi yana nan cikin gida yana dangwala sanda ko kuma 'yan karafunan nan nasa, tunda shi yana da karyayyar kafa ne, amma kafar ta ɗore, sai dai akwai zafin ciwo da koyon tafiya. A lokacin nan shikenan sai ya ce masa, Baba Mudi, ya ce masa na'am, assalamu alaikum. Sai ya ce, amin wa alaikum assalam. Ya ce, a Husaini, kai ne tafi a yanzu? Ya ce, ni ne. A lokacin nan ya ce masa, Baba Mudi, ya ce masa na'am, mutum da abinai. Sai ce, eh, gaskiya mutum da abina. A lokacin nan sai yake cewa, ni dai ina na akan bakana na ganin sai na nemi abina. Shin Baba Mudi, kana da ƙarfin tafiya? Mu tafi mu gani a yanzu ko za mu yi nasara akan wannan tafiya? A lokacin nan sai Baba Mudi yake ce masa, Husaini, ya ce masa na'am, ni dai ina ganin kamar na gaza. Ka san menene dalili? Ya ce, ba ni da ƙarfi, saboda duk inda na duba sai in gaba mu da haske. Ba ka gani wata sabuwar wahala ce jajir wadda za mu ci gaba da yi kenan yanzu?
Sai Husaini yake cewa, duk wanda ka ga yayi nasara akan abinsa, to sai da ya sha wahala. A lokacin nan sai ke cewa, Baba Mudi, ni dai zan tafi, ka taya ni da addu'ar ko nasara ko kuma rashin nasara. A lokacin nan Baba Mudi sai ke cewa, to Allah ya taimaka. A lokacin nan shikenan yaron nan mai suna Husaini sai ɗobo dala 100 ya ce, Baba, ga wannan, a dai sai ko da goro. Baba Mudi ya amshi wannan dala 100. A lokacin nan ya ce, shikenan Husaini, ka dawo lafiya, abin da ake ciki za ka yi min bayani. Yanzu Husaini ya fita daga nan, yanzu kai ya kama hanya don tafiya. Ina na za shi? Yanzu sai ya tafi ya kai ƙara. In dai nace ƙara, ba sai na yi muku wani dogon tawili a kai ba. Duk inda ka ɗauke ta, to ka ɗora ta a nan. A lokacin da ya kai ƙara a inda ya dace ya kai, wanda zai sawar a ga yadda za a yi ya samu abinsa, ya zo da takardunsa, sannan tare da cikakken bayani da duk shaidar da yake da ita, wannan wuri nasa ne. A lokacin nan shikenan, shin wane ne ya ƙwace maka wuri kenan, Usaini? Sai ke cewa, har ka amince an ƙwace min wuri kenan? Sai ce, kai, tambayar ka nike yi. Sai ce, ban yi tamanin ba wanda yake shari'a zai iya faɗar haka. Na so ka ce ina na wurin nawa yake, kuma ta ya aka yi wurin yanzu ya zama ba hannuna yake ba? Amma an ƙwace min wuri kamar dai mai masaniya. Sai ce, wai ka kawo ƙaƙara ne ko ko ka zo ka yi makanka hukunci? Sai ce, ko kusa, da ni nake makaina hukunci, da tuntuni na gama na ƙare. Amma saboda na san akwai doka da oda, wannan ne yasa ni fara biyar su dai in gani doka da oda suna magana akan wanda aka zalunta. Wace hanya kake iya sanin zaluntar ka aka yi? A lokacin nan sai yake cewa, saboda na gwada maka takardu, wannan wuri nawa ne. Sai ce, wace shaida za ta baka wannan wurin naka ne? Idan kana da shaida, sai ka je ka zo da ita, ta haka kawai zan iya yadda. Amma maganar ta